Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 4. Akwatuna 7 Abubakar ya yi min shaƙi da kayan alfarma, kayan da aka jima ana zancen su a gidanmu da unguwar gaba ɗaya. Hatta da dangin babanmu da ban san ta ina labari ya je musu ba, su ma sun zo gane mai idansu. Ko a cikin ɗakin ku akwai waɗanda ba sa son ci gaban ka, irin addar ƙayya. Kirikiri ta kalle ni ta ce, "Ina fata kin faɗa masa gaskiyar yanayinki." Sai na kasa ba ta amsa. Adda Fati ce ta mata magana, sai ta taɓe baki ta ce, "Ato, gwara dai a faɗa mai tun da wuri kada wani abu ya biyo baya." Ni fa na jima da cire addar ƙayya a matsayin yar uwata. Na riga na gama fahimtar ta. Bakin ciki ta nuna da hasada ganin ko ita albarka. Ta riƙa fatan wani sanadi ya yanke wannan jin daɗin da zan shiga. Tunda tun asali ba ta ƙaunata, shi yasa ba za ta so ci gaba na ba. Tunda tana ɗauka komai ya faru da mu ni ce sila. Tun amma na ɗauke mata kai har sai da ta dawo tana mana faɗa in ta wani abin a gaban mutane. A can gidan marigayi Mamadu Mamman Kona aka ɗaura aure na da Abubakar. Auren da ya zo cikin tarin ƙalubale da ban taɓa tsammanin farin ciki na zai koma baƙin ciki da kuka ba. Lafiya lau muka yi taron biki na tara 'yan makarantar mu ta dare, sai maƙota masu zuwa ganin kwakwaf, sai Adda da iyalanta, sai matan Baba Saminu da iyalansu, sai gwaggon Kona. Baba ta liga sako ta turo ma Adda Fati 20,000, ta ce a ba mu amma ba yawa. Alhaji Tanko da Baba Jibril ba sako ba aiki, ba kuma iyalansu. Amma dama bata jira su ba. Har gwara Baba Saminu bayan ɗaurin aure ya zo har gida ya yi ma amma murna. Shi dama ko matansa na kukan san abin hannunsa baya kwantuwa. Na ɗauka sanda aka kai ni gaban amma ta yi min nasiha, na yi kuka na har abada kenan. Ashe ban ma yi kukan ba. An kai ni gidana a ɗaya daga cikin tsala-tsalan motocin da Abubakar suka kawo mana. An ji da yawa, kuma duka motocin sun ɗauke mutane. Da ƙafar dama na shiga gida tare da riƙon Inna Adda da gwaggon Kona. Na samu salama da farin ciki lokacin da na ji ni a saman gadon aure na. Daga lokacin hayaniya da maganganun mata ya riƙa tashi. An kawo mana abinci da nama da ruwan gora. Sai lemuka. An ci an sha har mutane sun yi guzuransa. Zuwa 9 na dare suka mai da mutane gida. Ramat kaɗai aka bar min sai da angwaye suka shigo. Bayan 'yan nasihu da barkwanci suka miƙe suka tafi. Ina kuka, Ramat tana kuka, muka rabu. Na san Abubakar ya raka su ya kuma dawo. Bayan ya rufe gida ya zauna a gefe na. Yana kiran sunana da Hasiya amarya. Na ga sanda ya cire babbar rigarsa ya fita. Sai gashi ya dawo da filet da kofuna ya baje ƙasar da ya shigo da shi. Shi ya riƙa bani a baki har na ƙoshi. Daga nan duk wata hidima shi a wannan daren ya jagoranci sallar nafila albarka aure. Daga nan ya bi da ni cikin salama har ya mai da ni cikakkiyar mace. Mun yi kwanan farin ciki da annashuwa. Daga wannan daren har rabuwata da Abubakar ba mu ƙara kwanan farin ciki ba. Da asuba wayarsa ta tashe mu da mummunan labarin da ya sila rugujewa a aurena. Labarin shagunan Abubakar sun kama da wuta cikin dare, ko tsinke ba a fitar ba. Abubakar ya fita cikin tashin hankali, ya banna a cikin zulumi. Zulumin da hannu wata 3 gidan Abubakar ina cikin shi. Da ɗaya ɗaya komai na Abubakar yake karewa, wuta ba a san ina take fitowa ba, ita ke lashe komai. Bayan ƙonewar shagunansa, mahaifinsa ya farfaɗo masa da shago ɗaya, shi ma ko wuta bai ba wuta ta lashe komai. Kuma duk inda wutar ta tashi tsinke ba a fitar da shi. Danginsa suka taso min ca akan ni ce silar da abin da yake faruwa. Tun Abubakar na ɓoye min damuwarsa har ta kasa ɓoyuwa ta bayyana. Abubakar ya yi shaguna sama da 5 gobara na lashe su. Na ƙarshen ya tafi Kano siyayya. A hanya ɓatagar suka masa dukan kawuka, suka karɓe kuɗin, suka watsar da shi a bakin hanya. Sanadin da Abubakar ya rasa komai nashi. Sannan shi ma mahaifinsa ba shi da shi, tunda shi ya riƙa tallafa ma Abubakar jari. Shigo Abubakar duniya ta ya sa na aminta da magana Ami, na ba mai yi sai Allah. Amma daga lokacin da abubuwa suka yi ta faruwa da ni, na aminta da cewa ni Hasiya baka tsiya ce. Tabbas na zama sanadin lalacewa arzikin Abubakar. Na yi kuka kamar raina zai fita. Aurenmu na da wata 3 mahaifiyarsa ta zo har gida, ta sa shi a gaba sai da ya rubuta min saki 2. Yana kuka ina kuka. Har kuma gobe ban kullaci Abubakar ba. Na san shi ɗin mai suna ne. Duk maganganun da gari ya ɗauka a kaina, bai taɓa aminta ba. In na ce ni ce sanadin komai, sai ya ce ba ni bace, daga Allah ne, shi ke da jarabawa da ƙaddara. Rabo aure na da Abubakar da abubuwan da suka biyo baya, sai tambarin sunana ya amsa kowa a gari. Hasiya na da farar ƙafa, Hasiya ba ƙatsiya ce, Hasiya ba alheri ba ce. Ban isa na hana mutane faɗin abin da suka gani a kaina ba. Na san har na gama idda ina kukan rabuwa da Abubakar. Mun rabu rabuwar da har yau ban ƙara ganin sa ba. Na dai ji labarin ya bar Zaria ya koma Kano wajen yayin babansa yana taya shi kasuwanci. Gama idda ta ba daɗewa aka yi auren Ramatu, sun koma sabon gidansu da sati ɗaya aka yi bikinta da Nura. Sai kaɗai ce yi min yawa.
Tunani da maganganun mutane take ishe ni. Ba a waje ba, a cikin gidanmu ma ana yada min magana. Daga kuma lokacin sai jikin Amma ya riƙa rikicewa. Ba a wata bata ziyarci asibiti ba. Sai ƙarfin sana'ar da duk wata ɗawainiya ya koma kaina. Kayan aure na kuma wata dillaliya da ke kusa da mu aka baiwa ajiya, tunda ba mu da wajen ajiya. Har ga Allah na cire rai da ƙara wani auren. Na ɗauka kowa ya san me yake faruwa da ni in wani namiji ya raɓe ni. Na manta Allah ne ke yin komai a lokacin da ya so. Ba zato ba tsammani sai ga Salisu ya shigo rayuwata, da ya sanadiyar wanke duk wani bakin fentin da auren Abubakar ya shafa min. Salisu shi ma ya ƙaunace ni, ya so ni da dukkan zuciyarsa. A auren Salisu ban saki jiki ba, na san abubuwa da dama za su iya faruwa, amma ban tsammace su yadda suka fara ɗin ba. Aurena da Salisu ya zama kamar ba a yi ba, cikin lokaci Allah ya raba wannan auren da shi da kanshi ya kulla shi. Ina tunani tunda rayuwata tana cikin tsaka mai wuya, mafi a'ala na cire magana aure a raina, na tsaya na kula da Amma tare da Habiba. Amma tabbas na fara tunanin na lallashi Amma mu koma wajen Addahari, inda ba kowa ya san ni Hasiya ba tsiya ba ce. Na ci gaba da bautar Ubangiji na kula da Amma har ta Allah ta kasance da ni. Bayan sati ɗaya. Bayan sati ɗaya da sakin da Salisu ya aiko min da shi, kamar ba a yi ba. Labari na tsakanina da Salisu ya shuɗe, kamar ba mu taɓa haɗuwa ba. Kayana da aka riga aka jera tun kwana 2 da sakin, sa'ad da Fati suka je suka kwaso min kayana. Maganganu da mugayen bala'i ba irin wanda Sahura da danginta ba su jefe ni da shi ba. Wannan karan ma dillaliya aka bawa ajiyar kayan, sauran kuma Adda Fati ta tafi da su gidanta. Sauran kayan kicin kuma gidan Ramatu na kai mata ajiya. Tunda ita kaɗai ce a gidan, kuma two bedroom gare ta, guda ɗaya ne ke da gado, ɗayan tarkace ne a ciki. Ko so ɗaya ban bari damuwar da nake ciki ta bayyana akan fuskata ba, saboda Amma na san irin ciwonta, na san irin tashin hankalin da nake shiga in Amma na ciwonta. Shi ya saka nake kafa kafa da lafiyarta. Ni kaina na san na yi dauriya sosai, ban zauna na yi kuka ba. Ko hakurin da Adda Fati da Ramatu suka riƙa bani, ko a fuskata ba su ga alamun na damu ba. Duk da magana ta zaga gari har gida ake zuwa da sunan yi ma Amma jaje, saboda kawai a ganni a fita ana nuna ni. A dangin babanmu babu ce kaɗai ta Legas ta kira Adda Fati suka yi magana. Ta ce hukunku na ta faɗa mata aure na ya sake mutuwa. Kuma ta saka bayan Adda Fatin ta zo gida, ta mata flashin ta kira suka yi magana da Amma. Ni ma an bani dai ta bani baki. Sai Baba Saminu da ya zo da safe ana sati ɗaya da abin, ya share kafa yana ce ma Amma, abin nan fa yayi yawa. Ya kamata a nema min maganin farar kafa har da na maita ma. Amma ga mata kuka cikin dauriya ta ce, Hasiya ba ta da farar kafa, sannan ba ta da maita, ba ta gaje ta ba. Ni ba mai ya bace, sannan ubanta ma ba maye ba ne, kuma kun sani. Kalaman Amma ya saka ya fara kama kama maganganu kafin yi mata sallama ya shura takalminsa ya fice. Ranar Amma ta sha kuka. Ni kaina magana tasa ta dake ni, maita fa. Zargin maita ai abu ne mai wahalar sha'ani. Saboda damuwar da na ga Amma ta shiga, ya saka na ce mata, mu koma ga sana'ar mutum da dai komai ya wuce. Da yake jarin duk ya lalace saboda sha'anin bikin nan. Sai muka fara da ɗan wake, shinkafa da wake sai zuwa gaba in jarin ya tarfu. Sauran siyayyar rogo da dawon ma, Habiba ta je kasuwa ta siyo komai. Ni ba da dama fita, tunda in dai na fita sai na zama abin duniya. Ni nake jefa ɗan waken, Amma na taimaka min da zubawa, kuma ana ciniki sosai. Saboda matan gidanmu suna siya mai 'ya'yansu har da mazajensu da kuma maƙota. Tunda irin gidajen da muke zaune ba kasafai akan ɗora abinci ba. Yawanci an fi siyan irin su ɗan wake da shinkafa da wake na saidawa. Sai sa'awar a samu a ci a sha ruwa. Duk da ina nuna komai ba komai ba ne, ni kaɗai na san halin da nake kwana ina tashi. Ƙirji na suya yake yi. Ji nake kamar ba da sauran amfani, amma in na tuna Amma, sai na ga ina da amfani a wajen Amma, bayan ni ba ta da kowa. Salisu na raina, ba da inda zan samu labarinsa, shi ya saka nake masa addu'a. Allah ya bashi lafiya ya dawo da kafafunsa cikin ƙoshin lafiya. Habiba sai Asabar da Ladi take zama a gidan, ranakun sati kuma tana zuwa makarantar boko da safe. Da yamma kuma ta je Islamiyya, da daddare kuma ta je makarantar dare. Shi saka yawancin ayyukan gidan suna kaina. Dama kula da Amma ni na ɗauke shi a wuyana da kaina, ina kafa kafa da lafiyar ta fiye da tawa lafiyar. A ya sai sati 3 da faruwa abin ta zo gida tana taya mu tsaya matsan fuska. Ta zo ta same ni ina dafa shinkafar yamma. Tunda mun fara satin da ya shige, lokacin da ta shigo ina ƙofar ɗakin Amma ina gyaran shinkafa. Sama da ƙasa ta kalle ni bata tanka ni ba, sai ni ce na yi mata murmushi ina faɗin, Anti Rukayya ke ce tafi? Sannu da zuwa. A saman leɓe ta amsa ni, ta raɓa ni ta shige ciki. Ina jin ta suna gaisawa da Amma. Shiru na ɗan wani lokacin kafin na ji ta tana faɗin, Amma ya maganar da muka yi? Tunda Fati ta faɗa min shi ma Salisun ya saki Hasiyar. Kai tsaye Amma ta ce wace magana kenan? Ya Rukayya ta ce, maganar tafiya Hasiya wajen Adda Hari mana. Amma shawarar nan ita ce mafita. Haka ma babansa Amna ya ce da na faɗa masa. Ban ji me Amma ta ce mata ba, Sai dai na ji murya Antar Kayya a rizke tana faɗin, "To shikenan amma, ni mafita daman na kawo, ai shikenan." Ban tsaya jin sauran maganganun ba, na tashi daga wajen zuwa waje. Na zubar da ruwa na wanke shinkafa. Cikin raina ina ta ƙoƙarin ƙarfafa kaina. Sanda ta fito ina zuba shinkafar ne cikin tukunya. Tunda waken daban muke da fashi. Haka ta wuce ni fuhuhu ko kallo ban ishe ta ba. Ni ce na bi ta da cewa a sauka lafiya, ina murmushin takaici. Matan gidanmu suka bi ta da kallo, tunda duk suna waje ana hada-hada dora na dare. Masu ɗorawan kenan, irin su maman boy sai zaman gulma da yi da mutane. Tana fita suka fara kuskus ana kallo na ana magana. Ko me za su faɗa ba zan damu ba, tunda sai bango ya tsage kadangare ke samun wajen shiga. Sai da Ramatu ta leƙo ni daga awo take ta zo duba ni. A bakin ta nake jin Salisu an yi masa aikin. An ɗora inda ya samu karayan. Musbahu ya kira ta yake faɗa mata. Kuma yadda yake faɗa jikin Salisun da sauƙi tunda yana cin abinci sannan kuma yana magana. A raina ne hamdala, a fili kuma nace Allah ya ƙara masa lafiya. Ramatu ta amsa da amin, sai yamma ta tafi. Muna ta zancen haihuwarta tunda ta shiga wata na 9. Har ina mata faɗin ta daina fita kada ta haihu a hanya. Muka yi wasa da dariya, na saba raka ta har bakin titi ta samu adaidaita ko mashin. Amma yau ban fita ba, saboda ina kaucewa idanuwan mutane a kaina. Ita ma sanin haka ya saka bata damu ba, Habiba na saka ta raka ta har bakin titi. Inda ranar ba islamiyyar yamma, Juma'a ce. Ba mu da matsala abinci tunda muna ci a cikin sana'armu, daga ni sai Habiba. An mace ta kan buƙaci ko kuma wani lokacin, amma ni in na ci ɗan wake da safe, sai wani daren kuma in na ci sauran shinkafar da na kan rage mana ni da Habiba. Amma koko na kan dama mata da daddare ta sha. Da safe kuma wani lokacin an dafa tina kawo mata kayan ti, bata cika sha ba, in dai ba duka zan haɗa mana mu sha ba. Ranar Asabar da safe ina haɗa kwaɓin ɗan wake, sai ga kiran Adda Fati ta wayan Maman Boy. Sai daga bana ya faɗi da Maman Boy ta kawo min. Sai dai hankalina ya tashi da naji tana faɗa min Ramatu ce ta kira ta, ta je asibiti tun jiya marar take ciwo. To sun riƙe ta sun ce haihuwa ce. Tana asibitin ABU na Tudun Wada. Na je na same ta. Ina jin haka na ruga ɗaki na faɗa ma amma cikin sauri ta ce maza ki hanzarta ki je ki same ta. Allah sarki Ramatu, Allah ya raba lafiya. Cikin sauri na sauya kaya, ko wanka ban tsaya yi ba. Habiba na bin kwaɓin ɗan waken tunda ta iya, cikin kuɗin ciniki na ɗauki 1000 na mota. Na zurma hijabi na har ƙasa mai ruwan ƙasa. Fuska ta ƙozai ƙozai haka na fita. Maman Boy ta ga mai kuwa da maganar sai faɗi take yi, Allah sarki Ramatu, Allah ya raba lafiya. Sai gashi har na kai bakin titi ina ta famar rufe fuskata da hijabi na. A daidaita na samu zuwa PZ, daga can na samu na Tudun Wada. Na sha wahala kafin na gano Ramatu. Haihuwa ce amma sai zuwa da raska ce. Sun dai riƙe ta ne tunda maran na damunta. Ni mata sannu ta amsa min cikin yanayin ciwo. Kiɗin gidan da ta bani ta ce na je na kwaso kayan haihuwar da ta haɗa a cikin ƙaramin akwatinta. Sai zannuwa da zan ɗauko mata, sai plus da blue da kayan ti, duk ta ce na ɗauko. Sauri sauri ku na sake hawa mashin da je na ɗauko mata komai da komai, na iske flask ɗin cike da ruwan zafi. Ɗaukowa kawai ne. Kayan ti ɗin kuma a kicin ɗinta na gani na kwaso su duka. Tunda Nura kan ba abin da ya rage mata da shi. Sun da na dawo, na ƙuda gadan-gadan. Ina asibitin inda da Lata ta zo, bata jima ba ta tafi. Tunda ƙannen Nura da mahaifiyarsa sun zo duk muna tare da su. Ramatu ta sha wahala sosai. Nura baya nan sun tafi aiki Abuja. Hankalinsa duk ya tashi. Yana ta kiran ƙannansa a waya domin jin ko ta haihu. Ba ita ta samu buɗe ido ba sai dare misalin 10. Ni da ban ma yi tunanin komawa gida ba, hankali na bai kwanta ba. Sai da Nus ta fito ta ce Ramatu ta sauka an sami ƴa mace. Sannan ni da ƙannan Nura muka saki hamdala. Cikin lokaci kalilan labarin haihuwar Ramatu ya tambari. Ni dai ba waya a hannuna, amma na san Inna Talatu ta kira Adda Fati. Ita kuma za ta sanar da amma ko ta wayan maman boy ne. Ni na ce ma ƙannan Nura su tafi gida ni da kwana da Ramatu. Sai ɗaukan bebi nake yi, farin ciki ya cika ni, yarinyar mai kyau da ita. Gaskiya jariri na da ban sha'awa. Ramatu sai faman dariya take yi min. Duk ta rame lokaci ɗaya, lalle haihuwa yaƙin mata. Ranar asibitin ya cika da mutane dangin Nura. Shi ma a daren ranar ya dawo, bakinsa hakun ne, ni kuma ina masa tsiya angon ƙarni yana kwasar dariya. Komai da za mu buƙata Nura ya siya mana, sannan abinci daga gidan su Nura ake kawo mana, tunda suna wajen ɗan magaji ne. Ramatu ta yi ta yi na je gida na yi wanka, na ce mata ba za ni ba sai ta ƙyale ni. Washe gari sai ga su Inna Talatu har da Adda Fati da Amma. Baki na yi kirfuwa ganin har da Amma aka zo. Zuwa can kuma sai ga mutan gidanmu, Maman Boy ce jagorarsu. Sun jima sai yamma suka tafi. Amma ta zo min da kaya kala biyu da hijabi tunda ta san gidan Ramatu zan wuce. Kamar ko ta sani a daren aka sallame mu muka koma gidanta. Sai bayan suna za ta koma wajen Inna Talatu ta yi jegonta. Ramatu ba ƙawa bace a wajena, ‘yar uwa ce, shi yasa komai ne mata ban faɗi ba. Kan jikina nake hidima da ita.
Ko ruwan wankan ta safe da yamma na ɗauke makannan Nura. Ni nake yi. Girki ne suke taimaka min wani lokacin. Amma hawan wankan bebi na iya. Sai dai kanwan maman Nura ke zuwa da safe ta yi mata wanka. Ramatu kuma amma ce kamar ta zo ta yi mata, duk ba ta da lafiya, sai aka ɗauke mata. Wata abokiyar wasa Ramatu ke zuwa ta yi mata safe da yamma, ni kuma na ji da 'yan wanke-wanken kayan Ramatu da bebi. Nura kam ya shirya ma Ramatu sunanta daidai ƙarfinsa. Shinkafa aka dafa da wake jollof har da zoɓo. Ramatu ashe ta yi mana ɗinkin wata atamfa gambi iri ɗaya, sai da na yi hawaye. Ita na saka na ci suna bayan da ɗan kwana da sarƙa. Na ta bani na akwatin da ya rage guda ɗaya, ba ta yi amfani da shi ba. Na fito tsaf da ni ma ina walwali na. Ni ce kuma kan komai na abincin. Adda Fati tun safe ta zo, nan ta kwana ita da ƙanwar Inna Talatu Rahani daga Soba ta zo. An yanka raguna guda biyu, yarinya ta ci sunan mahaifiyar Nura, Khadija. Ramatu ta ce za mu ringa kiranta Nur Haske. Washe gari sai Adda Fati suka yi soye, aka raba nama gida uku, kashi ɗaya na dangin Nura, ɗaya kuma na Nura da Ramatu, ɗayan kuma na danginta. Duka Ramatu ta ce kashi ɗayan a kai mai Inna Talatu, da ba mu waɗanda suka kamata, cikin nasu ta ɗiban min nawa. Sai da ta kwana 10 ta koma sabon gargaban Inna Talatu, sai na raka ta haccan, sannan na wuce gida da 19 ta arziki daga Ramatu da mijinta. A tamba ta bani tare da man shafawa, kayan kwalliya, takalmi, sabulun wanka da na wanki, hijabai kala biyu sabbi, ta kuma haɗa min da kayan abinci. Ta ce na kai ma amma, tunda gida za ta koma, kuma daidai gwargwado sun fi mu rufin asiri. Nura kuma 5,000 ya bani, ni ta godiya har ina kwalla. Da na koma na nuna ma amma, ita ma ta ce an kawo mata nama mai yawa da yajin jego, har da fallan zani da oman wanki. Amma ta kalle ni bayan ta gama ɗaga kayan da na zo da su. Habiba ta ɗauki hoda da jambaki tana faɗin, Adda Hasiya, ni dai ina son kayan kwalliyan kin ji dan Allah. Ina murmushi na ce, ki da ma na ce zan bawa duka Habi. Ta fara tsallen murna muna yi mata dariya ni da amma. 5,000 ɗin da Nura ya bani ne miƙa ma amma. Ina faɗin amma, sai mu ƙara a jarin shinkafa ko? Amma ta ƙi karɓa, lokaci ɗaya tana faɗin, a'a, kuɗin ki ne, ki riƙe a hannunki Hasiya. Ban samu zarafin magana ba muka ji ana maraba a tsakar gida. Kamar murya Adda Hari na riƙa ji, sai da Habiba ta fita, sai ga ta ta shigo da buhu a hannunta. Bakin ta hakkunna tana faɗin, Adda ce da baɗo. Amma ta washe baki ta ce, harin ci da yamman nan? Maraba da hari ta jari. Hakan ta kan faɗa dama saboda can gada kowa da haka ya san su. In aka ga amma a ce mata jarin hari, in kuma aka ga inna sai a ce mata harin jari. Adda Hari bakin ta hakkunne saboda murna, ni kaina murna duk ta cika ni. Yadda ta taɓa kuwa haka ta naɗe jikin amma tana mata oyoyo da gurɓataccen Hausarta. Tunda su sun fi jin Fulatanci, Hausan nasa sai a hankali. Ko amma da zamani ya zama bakinta ya ji Hausa, amma duk da haka akwai Fulatanci a harshenta. Mukan ji iya sunayen abubuwa da ba za a rasa ba. Amma ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai da suka yi sallah suka natsa. Ruwan zafi na dafa musu suka sha ti da biredi. Sannan aka zauna saman hira bayan Inna Hari ta kwance buhun tsarabarta. Su daddawa ne sai fura da nono da man shanu, sai garin kunu da yawa. Amma na ta godiya ina taya ta. Habiba da Baɗo na gefe suna ta shan hira. Adda Hari bata sako magana aure na ba ko kaɗan. Duk da amma ta kira ta ta waya Adda Fati ta faɗa mata mutuwar aure na da Salisu. Dama ta ce tana tafe in ta samu dama, sai da safe ta yi ma amma zancen. Lokacin ina waje ina hidimar ɗan wake. Habiba da Badda suna taimaka min da zubawa. Suka yi maganganunsu a ɗaki da ‘yar uwarta. Sai da muka gama na koma ɗaki, sannan Adda Hari ta kira ni. Na zo gabanta na zauna. Kaina ta dafa kafin ta ce, ki kwantar da hankalinki Hasiya. Babu wani farar ƙafa da yake da shi. Sannan ke baki gaji maita ba. Wata rana sai labari, haka Allah ya tsara. Na kalle ta ina gyaɗa mata kai. Duk da tana cikin riga, Adda tana da ilimin ta daidai gwargwado. Sun ci gaba da magana da amma da aka yi na. Ni ko ina can gefe ina gyara kayana. Ina ji amma na faɗa ma Adda Hari maganganun Adda Rukayya. Adda ta yi dariya kafin ta ce, "Yale ta jari, duniya ce za ta gaya ma Rukayya gaskiya. Magana Hasiya kuma ni kin ƙi min ne, jari. Da tana tana hannuna." Amma ta ce, sai dai ki ɗauke mu gaba ɗaya. Inna Hari na dariya ta ce, duk zan iya da ku kin sani. Tun yaushe nake haƙilan ki dawo wajena? Amma ta kaɗa kai kafin ta ce, saboda yaran nan ne Hari. Inna Hari ta ce, yara suna ina? Fatina gidan mijinta, Rukayya ma haka. Hasiya da Habiba ne kuma na ce dukan ku zan iya riƙe ku. Jari zaman ki a nan bai da wani amfani. Gashi baki da isasshiyar lafiya. Hasiya ce kuma kin ga irin jarabawarta. In zaki amince duka sai mu tattara mu koma da ikon Allah Hasiya za ta yi aurenta a can da kuma zauna lafiya. Amma dai shiru bata yi magana ba, ni kuma saboda ba da ni take magana ba, ya saka ban saka musu baki ba.
Amma ni kaina zan so mu koma can da rayuwarmu. Gila hankali na ma zai fi kwanciya. Addari sati ta mana sannan ta koma. Kafin ta koma na raka ta gidan Inna Talatu. Ta yi mara mata barka da yadda da ta ce a siya mu Nur kwalli. Sannan a gidan Adda Fati mun je. Ita ma ta zo ita da mijinta sun gaishe ta. Addar ya ce bata zo ba kuma bata kira waya ba. Sannan ba wanda ya damu da ita. Cikin 5,000 ɗin da Nura ya bani na cire 1,000 na ba mu baɗo. Adda Fati ko 8,000 ta kawo mu amma. Ta ce a ba mu Adda Hari ta yi na mota, sannan ta siya mu baɗo kayan kwalliya da hijabi. Adda Hari ta koma kan amma ta ce in ta shirya za ta kira ta. Ta ce ita ba ta da matsala. Sauran 4,000 kuwa saƙa na ba mu kaltuman gidanmu tunda sana'ar ta ne. Ta saƙa mu Nur huluna guda huɗu masu kyau. Da ta gama na je da kaina na kai mata. Duk da sai da ta yi min faɗa me saka na kashe kuɗi na. Na harare ta ina faɗin ban sani ba. Dariya ta yi har kuma a ranta ta ji daɗi. Shi alheri komai ƙanƙanta shi yana da daɗi sosai. Kwanci tashi babu ya a wajen Ubangiji. Har Ramatu ta gama jegon 40 ta koma gida. Ni na je ne mata kwana 2 na taya ta gyaran gida. Sai da Nura ya dawo sannan na koma gida. Amma jiki yayi kyau tunda in bana nan ita ke yin dan wake. Da yamma kuma ta yi shinkafa da wake. Magana koma mu wajen Addahari kuma ta sha ruwa. Tunda har haya na ji amma ta yi ma Adda Fati magana sake biya na shekara. Wannan ɗakin 30,000 muke biya duk shekara. Tunda na ji haka sai na cire ma raina sauyin muhalli. Na kuma san dalilin amma na kada a ce da gaske zargin da ake a kaina shi ya sa muka bar gari. Tana danna komai ne saboda ni. Addar Ƙayya sai bayan tafiya Addahari ta zo ita da 'ya'yanta. Kuma ma a ranar sai da ta kare ma amma maganan nan dai. Amma ta kalle ta ido cikin ido kafin ta ce, "Ke Rukayya, ki fita ido na." Nace ki fita ido na na rufe. Ina ruwanki da Hasiya? Ko akan ki take? Kina ci da ita ne ko kuwa akwai abin da kika ɗauke mata ne? Da kika kwazzaba kanki akan sai ta ba miki garin nan ne. Sai Addar Ƙayya ta fara kama kame. Ran amma ya ɓaci, ta nuna mata ƙofar fita tana faɗin, daga yau sai yau, in dai kin san magana Asiya ce za ta kawo ki, to na gode, ki zauna a gidanki ba sai kin zo ba. Da ke ko ba ke za mu ci gaba da rayuwa Rukayya. Shi ruwa cikin cokali ai ya ishi mai hankali wanka. Sumsum da kai ta fara ba amma haƙuri, ganin ranta ya ɓaci yasa har ta jima a gida. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Sai Allah ya kai mu kuma bayan sallah da yadda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari. Domin bisa ga al'ada muna hutu a ranar jajibere, ranar sallah da washe garin sallah. Da fatan Allah ya sa mu shugulgulan sallah lafiya ya kuma karɓi ibadunmu. Na ku har kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.